من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wannan shine karatu na uku a wannan littafi mai albarka, littafin Askari. Insha Allah inda za mu tashi akan fasalin jarihu a ƙasar jasadihi. Wannan fasali ya zo mana bayani akan jarihu a ƙasar jasadihi. Idan ya kasance duka mafi yawan jikin mutum akwai miki, ma'ana akwai ciwoka, tabbaka haɗari mutum ya yi, a'a ciwoka ya ji, gashi kuma inda jikin nan nashi yake mafi yawa wurin gaɓoɓin alwala ne, kamar hannu, ƙafa da sauransu. Au a ala'i wulu'ihi, ko a gaɓoɓin alwallansa, ma'ana hannu ko ƙafa ko wurin kai, inda ya zamanto in za a alwala sai ruwa ya taɓa wajen, ko kuma in za a yi wankan janaba ko ina in yawan jiki ne duka sai an wanke jiki, sai ya zamanto to duka akwai ciwuka inda ba zai a sa ruwa ba. To me malam ya ce za a yi? Falluhu, to tunda dukkan jikinsa akwai ciwo ba dama a sa ruwa, ko kuma a mafi yawan gaɓoɓin alwallan inda ake wankewa wurin alwala akwai ciwo, ba dama a sa ruwa, in aka sa ruwa ciwo zai ƙaru, lalura za ta tashi, za a ƙara samun tsanani. To malam ya ce farluhu, farallan shi wannan mutumi a taimamu, sai ya taimama, ma'ana sai ya taimama kenan. In ya taimama ya ƙyale ruwa, ko da ga ruwan sai ya ƙyale ruwan ya taimama. La yajzihi ghaslu sahihi, wanda wanke mai kyan ba zai yi mushi ba, ba zai yi ya wanke wurin da yake da lafiya ɗin ba, an gane ko? Wal masu, kuma ba zai yi ya shafi wajen ba. In a wurin alwala ne ba dama ya wanke, in a wurin taimama ne ba dama a shafi wajen. Misali in kafa ne ba dama a wanke, idan kai ne ko kunni ba dama a shafi shi. To kaga shine la yajzihi ghaslu sahihi wal masu, ba zai yiwu ba a wanke wurin da ke da kyau din, kuma ba zai yi a shafa a gare shi ba. Biki lafil jurhil yasiri, to a nan duka sai ya taimama. Saɓanin jurhil yasiri, miki kankani inda yake wani ɗan ciwo ne a wani waje haka wanda baya da yawa, to tunda haka ne shi wannan ba zai hana a yi alwala ba, an gane ko? To in ya zamanto ba zai hana ba, fa innahu yamsahu alal jaba'ir, sai ya shafa akan karan ɗori. Karewa mutum yayi nan an sa mai, an mai ɗauri a kafa a daidai inda ake wankewa wurin alwala, to sai ya shafa akan karan ɗori ɗin, kai ce zai wanke, ya ɗiba ruwan ya ɗan shafe shi haka. In ba zai yi ba ya taimama ya taɓa wajen kawai. Wal asaibi, da bandeji, bandeji almudarra ilaihi ma, wanda an buƙatu a gare su, an riga an sa mutum a kai ko a hannu, an gane? To nan duka sai ya shafa ko kuma ya taimama. A nan maganan biyu ne. Idan ya zo in wurin ba zai yi a wanke ba, shafa za a yi shafe shi da ruwa. In kuma ba zai yi a sanya ruwa ba, to ya taɓe shi da taimama da ƙasa ya shafi wajen. Wa in shaddahu ma muhdisan, idan aka ce shi ya ɗora wurin yana da hadasi, dama yana tafiya ne sai hadari sai ji ciwo, to ashe dama akwai janaba a jikin shi, bai riga ya wankan janaba ba, kaga ga hadasi kenan. To kuma ga lura ta samu wanda ba dama a sa ruwa, an gane ko? To duka nan sai ya shafa ya taimama. Au tajawazatul majruha, ko a'a ciwon a daidai bakin nan ne ya ji ciwo, ya ji ciwon bakin daidai nan ne ɗan kaɗan, to amma da aka sa karan ɗorin tun daga nan sai ya kawo nan, akwai bandejin da aka sa za ka ga ya wuce bakin inda ciwon ma yake, za ka ga ya wuce bakin inda ciwon yake, amma can inda ya kai ɗin ba ciwon, amma dai shi bandejin da aka sa ya wuce inda ciwon yake. Shine wa in tajawazatul majruha id aw tajawazatul majruha, ko kuma ya zamo shi miki din ya wuce inda ciwon yake, fa in to nan ma duka sai ya shafa akan shi, ba sai ya wanke ba saboda lura. Fa inna zahu ma, idan kuma ya cire wannan bandeji ko karan ɗori littadawi domin magani, za a shafa mai magani, sai a kwance bandejin, aka kwance, kamar ya je duk sati yana zuwa na ganin likita ana kwancewa a ƙara wankewa, to badara ila masihi ma, ya gaugawa ya shafi wajen ba da shaddahu ma bayan ya ɗora su, sai ya bayan an ƙara maimai da wannan bandejin sabo, sai in zai Allah sai ƙara shafin shi. Wali gina'i, idan ya samu wadatuwa kuma kafin a ɗaura bandejin, gasala mauri'i hama, ya samu ya wanke wajen in wurin za a iya sa mai ruwa tun kafin a ɗaura bandejin, sai ya wanke shi a matsayin wurin taimama wai alwala.
Wannan kenan. Wa in sakadat fi salati, to kana sallah gashi an sama bandeji, kuma ka riga ka yi shafa akan wannan bandeji, sai ya faɗi kaɗa, to sai ya yanke alwala, wa fa'ala ma lazimahu, ya aikata abin da ya lazimta, ma'ana ya je sake mai da abin kenan, sai ya shafa akan shi, wabta da ya sake sallah. Wannan kenan, ya mai da bandejin, sannan ya shafi wajen, sannan ya sake sallah. Wa fi hukumul jabirati, to hukuncin jabira fa, karan ɗori, isabatun fasadi, da ya zamanto takarda ta fasadin shaushawa, amma mutum shaushawa an tsatsaga mai hannu sai aka sa mishi bandeji, isaba takarda kenan, an gane ko? Ya kafa infijaru, yana jin tsoron idan ya ce zai shafa akan shi zai watse. Wakil ɗasu su digim, ko takarda ta kaye kaye nan kan mutum ya ji ciwo, sai aka sa mai bandeji, takarda aka ɗaure mai, shine kirɗasu su digim. Yawwa, takarda na kaye kaye da aka sa mutum kan shi da ya tsatsage. Wace so zufurin, ko kumban mutum da ya ji ciwo sai aka je aka sa mai bandeji a kumban shi. Wada wa'u, ko magani, au gishawatu, ko wani rufi aka wani takarda ko wani magani aka sa aka rufe ciwon, an gane ko? To duka malam yana kiran ka a nan wajen cewa a yi taimama a wajen ko a shafe shi. Idan kuma ba zai yi a sa mai ruwa ba, ba zai yi a sa ƙasa a wajen ba saboda tsananin ciwo, a ƙyale shi, ba sai an taɓa shi ba, haka kawai a ƙyale, a tsallake wajen, a je a yi alwala, a je a yi sallah, a wanke inda zai yi a wanke, a je a yi sallah. Wa ma ta'azzara mulaqatuhu, abinda ya tsanantu a ɗan farashi, bi gasilin, a ce za a wanke shi, au masihin, ko za a shafe shi da taimama, au tayammama, ko aka ce za a yi taimama, duk ba zai yiwu ba, saka da farlu, to farlan shi ya faɗi. Bayan da muke kenan, in dai kasance ba dama a taɓa da ruwa, ba dama a taɓa da taimama, ciwo zai karu, to saka da farlu, farallan wannan waje na wankewa ko shafa ya faɗi, a tsallake shi kawai, a aikata abin da ke gaban shi a wurin alwala. Fasalin ya zo ya rabe mana masuwar huffi, shafan huffi. Huffi wani takalmi ne da mutanen da suke amfani da shi, yanzu sai ka je Saudiya ko gidan manyan sarakuna na nan arewa za ka same shi. To shi huffi in ka sanya shi, sai dai in ka tashi za ka alwala, ba sai ka wanke ba, ba ka ce shi bai, ka shafa akan shi. Kai shafa akan huffi ja'izun, ya halatta. Sabaran, a halin tafiya ne, au halaran, ko a halin zaman gida, ko kana a halin tafiya ko kana a halin gida, zaman gida, ka yi shafa akan huffi. Amma wani irin huffi ne za a yi shafa akan shi? Bi sharɗi imkhani mutataba'atul mashi bihi, sharɗin za a iya bibe da tafiya a cikin wannan huffin, ma'ana huffin bai matse ka ba kuma bai zama ya maka yawa ba, wanda in kana tafiya zai iya kafa ka za ta iya fita, ko kuma a ya matse ka kana a takure, to sai a yi shafa akan shi. Wasu tar mahallin farli, kuma shi wannan huffi din ya sace mahallin farilla, ma'ana ya wuce bakin idan kafa kenan. Wa lubsihi ba'da kamala darati, kuma shi zaka sanya huffi ne bayan ka cika tsarki, ma'ana ka da janaba, ka je kai wankan janaba, ka gama komai, to sai ka zo ka ɗora shi bilma'in, da ruwa, min gairi taqayidin, ba tare da iyakancewa ba, bi muddatin, da wani fage, ba a iyakance ga wani fagen da za a ɗora huffi ba ko wani abu, a alal mashahuri, abu samu bayanin zance wurin malamai. Kaga ashe a mabayanin zance da wanda yake ba zance bayani ba, akwai fagen da aka yi na shafan huffi din, kamar lokacin da za ka yi alwala, za ka yi sallah da sauransu. Lakin sai dai shi huffi yustahabbu, an so kullu jum'atin, duk ranar juma'a na zuwa ka cire huffi ɗin nan, lil ghusl, domin wanka. Zaka je wankan juma'a, to ana so daren juma'a ka cire shi kai wanka. In kai wanka ka zo kai alwala, sai ka daura shi ka ƙara shafa akan shi. Yawwa, wannan kenan. Wa idkhal idar rijlaini qabla al-ukhra yamna'uhu, inda huffi sai ka sanya ɗaya, baka riga ka sanya ɗayan kafan ba, to an hana kai shafa akan shi har sai ka, ana so ne sai ka ɗaura su ga baki ɗaya sai kai shafa a kansu. Yawwa, wannan kenan. Hatta yanzu uhuwa, har sai ya cire ta, wayar basa ha, ya ɗaura ta ba da gasar ukura, bayan ya wanke ɗayan kafan shi. Ana so duk sai ka kammala tsarki ga baki ɗaya sai ka ɗaura huffi ɗin ga baki ɗaya su. Wal kharqul yasiri, yagi kaɗan, aka ce ga huffi ɗin ya yage, la yamna, bai hana a yi shafa a kan shi ba. Biki lafiya kasiri, saɓanin inda ya zama yagewan yana da yawa, babba ne, a to nan ba za a yi shafa a kan shi ba in ya yage babba. Wahiyya ma zaharu min ha akasar qadami, shine yage wanda mafi yawan kafa yana bayyana, ana ganin rabin kafa a waje, to wannan ba za a shafa akan shi ba. Ana son ingantaccen hufi ne wanda bai samu matsala ba. Wala yajuzu, bai ga halatta ba kuma a yi shafa ala ghayr hufi, akan abin da ba hufi ba, an gane ko? Kamar takalmi ko boot, mutum ya sa lokacin sallah ce shafa akan shi. A hufi ne aka yi afuwa, shine shari'a ta magana. Wa fi masalar jawrabi almujalladi, to a yi shafa akan jawrabi wanda yake an na almujallad, na fata, an gane ko?
A yi shafa a kan shi. Shi jaurabi wani abu ne mai kama da kufi. To malamai suna ganin za shi ma aka sanya shi, za a iya shafa a kan shi kamar yadda ake shafa a hufi. Wal huffil a ala qaulani, ko kuma a huffi ne mutum ya sa sai ƙara sa ya sanya guda biyu. Mutum da ya sanya kamar huffi guda biyu a kafan shi, to ana ganin in ya shafi a yi shafa a na saman kawai, ba sai ya shafa a ɗayan huffin na cikin ba. Ƙaulani, zance guda biyu. Nan da kaji mala ce ya haɗa maganganu guda biyu ne. Za a iya shafa akan jaurabi kamar yadda za a kan huffi, sannan za a iya yin shafa akan huffi na sama ba sai an yi a na ƙasan ba, inda mutum ya sanya huffi guda biyu. Sai ce ƙaulani, zancen malamai guda biyu. To kaga nan wasu malaman sun ce za a iya kenan, wasu malaman sun ce ba za a iya ba. To tunda malamai sun ce za ƙaulani, wanda ya ɗau magana cewa za a yi shafa akan jaurabi kuma za a yi shafa akan huffi na sama ya je haka yayi. Wanda kuma shi bai yarda da maganan haka ba, ya ga a'a, dole in aka yi shafa a huffi na saman sai an cire ɗayan an yi shafa akan shi na cikin shi ma, ko kuwa a'a, ba za a yi shafa akan jaurabi ba, shi aka haka ya tafi yayi. Wannan kenan. Fa inna za'ahu, idan ya cire huffi ba da masihi, bayan ya shafa akan shi, sai bayan ka yi shafa akan huffi sai ka cire kuma, to badara ya gaugawa ila masil asfali, zuwa shafan huffi ƙasa ɗin, ya shafi ƙasan huffi ɗin. Fa inna za'ahu, idan ya cire shi, ya cire huffi ɗin, badara ya gaugawa ila ƙasar rijlaihi, zuwa wanke kafafuwan shi, sannan kuma sai ya mai da huffi sai shafa akan su. Fa ina aka rage ihdahuma, idan ya cire ɗayan huffin nasa, au akasara, ko abin da ya fi ɗaya daga huffi ɗin, ya awa kasara kadami ha, ko mafi yawan huffi ɗin ya cire shi, ila saƙin huffi, har ya cire zuwa makyangamin huffi ɗin, ya cire kamar rabin kafar shi ta fito waje kenan. Na za'ahu ma, ya cire su, waga sala, sai ya wanke kafan kawai gabaki ɗaya. Wal abdalu, amma abin da ya fi masu a alal qadami, ka shafi saman kafa ne, wa asfali, da ƙasan kafa, shine abin da ya fi. Fa in kita sara, amma idan ka ce kai kake shafan hufi sai ka takaitu ala alahu, ka shafi saman hufi din baka shafi ƙasan ba, ajza'u, ya isa, yayi. Biki lafi aksihi, sabanin sun koyi inda ka shafi ƙasan hufi baka shafi saman ba, to nan bai ba. Hufi da kasa sai ka je da ka tashi zaka yi shafa lokacin sallah, zaka a alwala sai ka shafi ƙasan kawai baka shafi saman hufi din ba, to bai yi ba. Amma in ka shafi saman baka shafi ƙasan ba, to yayi. A nan ne sai na Ali ke cewa to da a ce ana yin addini da ra'ayi, to ni ina ganin a ra'ayina da a shafi saman huffi din yafi akan a shafi ƙasa. Wannan kenan. Wannan babi kenan, a shine babi na biyu. To za mu shiga babi na uku, shine fasalin ya zo rabe mana a yanta ila tayammumi, mutum ya ciru zuwa taimama safaran, a halin tafiya, a halaran ko a halin zaman gida. Za ka ciri ka yi taimama don me? La'adamil ma'i, saboda rashin ruwa. An nemi ruwa an rasa, to a nan sai ka yi taimama. Kana halin gida ne ko halin tafiya, ba ruwa, to sai ka yi taimama. Au ta'azzur isti'malihi, ko a'a, ga ruwan amma kai aiki da ruwan ya wahalatu, ba zai yiwu ka iya aiki da ruwan ba. Me ya hana kai aiki da ruwan? Limaralin, saboda ciwo da ke jikinka. In ka sanya ruwa a jikinka, ciwo zai kama ka. Au khawfi ziyadatin, ko a idan ka ce za ka yi amfani da ruwa ciwon da ke jikinka zai karu, to nan ma sai kai taimama. Au ta akuru burihi, ko a idan kai aiki da ruwa ciwon da ke jikinka zai daɗe bai warke ba, to nan ma duka sai kai taimama. Au hudusihi, ko a ciwo zai faru idan kai aiki da ruwa a wannan lokaci, to duk sai kai taimama. Misali, ana tsananin zafi, sanyi, ana tsananin sanyi, ba dama ka sanya ruwa, an ka sanya ruwa lalura zai kama jikinka, to nan kai taimama. Au suqudu uluyin, ko gaban jikinka za ta yanke, za ta faɗi, dan me? Lishiddatil bardi, saboda tsananin sanyi, to nan duka sai kai taimama. Duk irin waɗannan abubuwa idan ya faru ga lalura, ciwo a jikin mutum ko zai daɗe bai warke ba, ko wata lalura za ta faru saboda tsananin sanyi, to duka mutum ya taimama. Ko kuma ya kasance a au adamu munawilin, ko kuma babu wanda zai kawo ma ruwan, ga lokacin sallah zai wuce, to sai ka shafi ƙasar da ke wajen da kake kai taimama. Au alatin, ko kuma ba ala, misali ga ruwa a cikin rijiya amma ba gugan da zaka ciro ka ɗebo ruwan, shine ala na ɗebo ruwa, to nan ga lokacin sallah zai wuce, ga ruwa kana kallo a rijiya amma ba ruwa, to nan ma ka taimama. Au ko fi haɗashin mutoƙiyin, ko kana tare da ruwan amma idan ka ce za ka yi alwala, kana a halin tafiya ko a halin gida, kishi zai zo ya dame ka ko 'ya'yanka, to nan kai taimama ka sha ruwa. Kai a nan ma ba mutum ɗan uwanka ba, ko da kare ne kake tare da shi ko mage, sai ya zamanto idan kai alwala Karen nan zai buƙaci ruwa ko magen nan za ta buƙaci ruwa. To a halin yanzu kai taimama ka ba kare ruwa, ko kai taimama ka ba mage ruwa, ka ƙyale yin alwala ɗin da ruwan, kai taimama. Shine au khawfi adishin mutauqin, ko tsoron kishi mai halakarwa. Idan kai aiki da ruwa, kishi zai halakar da kai ko zai halakar da abin da kake tare da shi, ko mutum ɗan uwanka ko dabba. To saboda haka ka ba mutum ɗin ko ka ba dabbar ruwan, kai taimama. Walau ala gairihi, ko da kai waninka ne, ba kai ne za ka yi amfani da ruwan ba, ko da dabba ne. Walau waje da hu, da zai samu ruwa bi wakatin a lokaci, amma ga ruwa ka sama a lokaci, amma lauti shagala bisti imali ya kai lokacin laluri. Idan ka shagalci da cewa za ka yi maza kai taimama kai alwala, lokacin laluri na sallar zai kubuce. Damar lokacin ta ya kusa kucewa, sai gashi an kawo ruwa. To kafin kai taimaman kai alwallan, lokaci zai wuce. To fa mazhabul magaribatu, mazhabin mutanen Magarib suka ce da zumuhu, tun daga ruwa ya zo dole kai aiki da ruwa, kakka ce za ka yi taimama ko da lokacin sallah zai kubuce, dole kai aiki da ruwa. A mazhabin mutanen Magrib, ko da lokacin ta zai kubuce, kai aiki da wannan ruwan. Wa mazhabul Iraqiyin, su ko mazhabin mutanen Iraki suka ce a in lokaci zai kure kafin kai aiki da ruwan, ga ruwan kan ka gama alwala lokacin da ruwa zai fita, ya ce ya taimama, kai maza ka taimama kawai kai sallah, ka ƙyale ruwan. Wa hakawul Abhari, Malam Abhari ya hakaito ruwaya to ruwayoya a tsakanin maganganun mutanen Iraki da maganganun mutanen Maghrib akan wannan mas'ala, ya hakaito bayanai da yawa. Waye taimamu, ana yin taimama. To insha Allah za mu kwana a nan wajejen. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba za mu tashi waye taimamu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara fahimtar da mu wannan karatuttuka da muke yi a albarkacin sayyidina Rasulullah sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa qidarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.